Da artayewa cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Tabbata da ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa.
Domin samun sabbin fina-finan Indiyan Hausa.
Kuma duka a kyauta.
Aska Tara wani ƙayataccen fim ne da kamfanin Badawa Sound Media suka fassara muku.
Malamin fada ne ya fito zagaye domin gudanar da irin al'adar da ya saba, ko kuma na ce wata hidima ga ababen bautarsu. Bisa nazari da bincike irin nasa, ya gano tabbas akwai wani tuggu ko kuma wata maƙarƙashiya da ake ƙoƙarin haɗawa kuma da ƙanin sarkin da yake jiran mulki, ko ta halin yaya ake haɗa wannan abun. Malamin fada kwana ya koma da baya domin hango wani abu da yake tunanin tabbas wannan abun ba gaskiya a lamarin. Domin haka ne ya koma cikin gidansa, ya ɗebo yaransa guda uku, ya tura su domin su yi bincike ga wa'annan abubuwan guda uku da yake tunani akwai sa hannun wani a ciki kuma cutarwa ne a wannan babban gari nasu. Ashe harsashen nasa ya harsaso daidai, domin wasu manya-manyan gungu-gungun mutane ne aka shigo da su, sannan aka shigo da kayayyakin yaƙi iri-iri kamar su wuƙa da sauran abubuwa dai na yaƙi aka shigo da shi wannan gari na sarki. Inda haka ce ta sa shi ya bi bayan wa'annan mutane a hankali a hankali, yana ganin me suke gudanarwa kuma me suke shirin gudanarwa, domin ya je ya samu ya gaya sarki. Duk da dai mafi akasarin maganganun da ya je ya gaya sarki, sarki yana yarda, amma sai dai yana ba da gudunmawa ne bisa rashin sani. Domin menene? Shi har kullum zuciyar sarki gani yake babu wani mahaluki ko kuma wani wanda zai zo ya kawo mishi farmaki har cikin gidan shi, ballantana kuma ma a ce da ƙanin shi wanda yake hannun daman shi, wanda yake ganin soyayyar da wannan ƙani yake nuna mishi, to fa zai iya ba da ransa fansa a kan shi. Can ɓangaren yaransa kuwa da ya tura su yi mai bincike, jeji suka shiga. Suna shiga kuwa da me suka yi arba? Sai suka yi arba da waɗansu gungu-gungun mutane, inda suka yi ta faman ɗauki ba daɗi, suna yaƙarsu, suna yaƙarsu da ƙyar, saboda wa'ancan mutanen sun fi su yawa. Da ƙyar suka samu suka rarrafa, suka hau kan wani dutse, suka tsallake ruwa domin koma cikin gari domin su yi wa malam bayanin abin da yake faruwa. Hakan ce ta sa suka yi hanzari, inda suna zuwa kafin ma su gaya malam ya dakatar da su, ya ce su yi shiru, ya ga komai, duk wani abin da yake nema ya gani, ya ga cikakkun shaidodi da suke nuna tabbas ana yi wa wannan gari zagon ƙasa, ana maƙarƙashiya, ana so a ci wannan gari da yaƙi domin a kwashe dukkan dukiyar da take wannan gari. Hakan ce ta sa malam ya fara shirye-shirye da nufin kai farmaki kala-kala, iri-iri akan duk wani mutumin da ya gani kuma bai yarda da shi ba. Tabbas wannan fim yana ɗauke da cakwakiyoyi fiye da wanda na furta a baya. Kai dai nemi fim ɗin Aska Tara na kamfanin Badawa Sound Studio. Kar ka manta ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun Indian Hausa fassara, ko kuma na ce recap na Indian Hausa. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Indian Hausa Recap domin samar maka daɗaɗɗen shirye-shirye da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana subscribe domin sanar da kai a koda yaushe.